Jifa mai watsa maza, kuma kun san cewa BBC ta yi zarra.
Duk inda za a je, addinin Musulunci ba shi da matsala da feminism. Da Bahaushe, in dai a ƙasar Hausa ne, da Bahaushe addinin Musulunci yake da faɗa da al'adar Bahaushe wacce ta danna mace, ta dukunkule ta tun tana ƙanƙanuwa, yake mata huɗu mana ce mata 'yar gidan wani je.
Wani ɗalibi sai ma malama text, "Malama, ni wallahi ina son ki, wallahi har kasa bacci ma nake in dare yayi." You understand? Kin gane?
Ni ce Madina Ɗahiru Mai Shanu, kuma kuna kallon shirin Mahangar Zamani da ke zuwa muku sau biyu a kowane wata a shafin BBC Hausa YouTube.
Tashi ki kwaci kancin kanki, tashi ki kwaci. Yanzu kamar Najeriya ne, ki tashi ki ce zaki yaki wata babbar ƙasa kamar Russia ko America. Yaudaran kai ne, yaudaran kai ne. Allah bai yi mu ɗaya ba, Allah ya bambanta mu a komai da
To wato namiji a matsayin Rasha, mace a matsayin Najeriya kenan.
kuwa.
Yawancin wa'annan irin ya kamata mu sasanta ba tare da kowa ya ji ba. Shi ma ɗin dai wani hanya ne da maza suke bi su ɗan cuce ka.
A cikin wannan sabon shirin namu za mu riƙa taɓo batutuwa daban-daban da suka shafi rayuwar matasa, kuma yana inganta fahimtar yadda matasan wannan zamanin ke tafiyar da rayuwarsu.
Dole sai kin gama yin wa'innan abubuwan gabaki ɗaya.
Ina da magana a nan wajen me yasa zaki je wajen malami? Me ya kai ki ofishin malami a matsayin ki na ɗaliba? Babu wani dalilin da zai kai ki ofishin malami. In gaisuwa ce, kin gan shi yana wucewa, gaishe shi.
Idan muka yi sa'a, har gwangwajewa ma ba za mu rasa yi ba a wannan sabon shirin.
Tunda kin ce ana kawowa a ce wannan yana da matsala ba kenan kun san side effects su.
Ai da na ce haka, ban ce miki maganin mata ki ba su wannan ciwukan ba. Mutum da ke da ciwon kansa ya san zai samu Allah ya ba shi ciwon kansa shi. Ai kuma mu ma muna sayar maganin mata ne, ba maganin ciwon kansa ba.